Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Tabbas su mata in suna son mutum to babu wanda za su ƙara kula ba ce wanda suke so.
Wato a kullum Saudatu, in kina faɗan irin wannan magana sai ki dinga bani dariya. Mu maza mu ne muke da tabbas ba ku ba. Saboda idan namiji yana son mace, babu yadda zai iya tabbatar wannan son da take mishi gaskiya ne sai ya ganta a ɗakinsa, ma'ana an ɗaura aure. Amma mace takan iya canjawa ko da ana gobe ɗaurin aure, ta canja ka ta ɗauko wani ta ce shi take so. Kin ga mun fi ku tabbas kenan.
To, ita dai mace in tana son mutum to tana son shi, ku ne maza ba kwa da tabbas. Za ka ga iya namiji ya tara mace kusan biyar yana neman ta ko kuma shida. Kaga ku ne ba kwa da cika alƙawari. Amma mu mata in muna son mutum to shi ɗaya kawai muke iya tsayuwa da shi.
In dai haka ne Saudat, zan ɗaukan miki wani alƙawari. Idan kika ƙara gani na a ƙofar gidan nan naku, to sai dai ko ranar ɗaurin aure ko kuma na zo gaisuwar surukai, amma ba zan ƙara zuwa ƙofar gidan nan a matsayin na zo taɗi gunki ba.
To in dai haka ne, me zai hana ka turo a nemi aure a gidanmu?
Wannan shi ya fi komai sauƙi, zan turo.
To ka ɗauki alƙawari.
Na ɗaukan miki.
To na gode. Allah sa ba ka kula wata a waje.
Ai idan kika ga na ƙara kula wata, to sai dai in ke ce kika ba da matsala.
Dan Allah.
Allah.
To na gode. Ka fa riƙe alƙawari.
Na ɗaukan miki.
Kada ka je kana kula wasu 'yan mata na waje.
Babu ko ɗaya.
Ka san za a gaya mun.
Ni na sani ai.
To zan shiga ciki ko?
Babu komai, ki gaida su.
To na gode.
Bari in je sai an jima.
Ƙawata. Kina wuta kina fasa samari. Yanzu shi kuma na wannan nawa kika wanke shi?
Kin san kofi ba a shan ruwa da shi sai an ɗauraye, 20,000 kacal haka kurum.
20,000? Haka nan? 20,000 fa kika ce, naira 20,000 kacal? Me 20,000 za ta miki?
Haka nan fa.
Haka nan ya baki ita? Wai a sanga ba komai ba abin da ya shiga tsakaninku?
A sanga.
Kina wuta 'yan mata. Yanzu mu je ki bani nawa ka san ko?
Kin san wannan kuɗin na riga na gama budget ɗinsu. Zan sai Swiss lace. Zan kai ɗinki.
Haba. Haba, kakki min haka.
Da ragowar 5,000.
Kakki min haka, wasa tare ci banban. Ni in na samo nawa fa ina yaga miki, amma ke ki iya ki yaga min wani abu ke ba za ki iya ba.
Ba, to shikenan mu shiga ciki in baki ko da ₦1000 ce.
Na gode. Ai dai na raba ki da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina.
Sadiq.
Ina kwana, Umma?
Lafiya lau Sadiq, ina gajiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla. Na ce tun ɗazu nake ta duba ka, ina ka tsaya ne yau?
Wallahi na biya na yi wata 'yar dubiya ne.
Allah ya ƙara sauƙi.
Na.
Ni a matsayina na mahaifiyarka, akwai abin da ka taɓa nema wurina wanda ni ban yi maka ba?
Babu, Umma.
Akwai wani abin da kake so ka ce man kana so na ƙi maka?
Babu, Umma.
To abin da nake so da kai, ni ma yanzu zan gaya maka, ina son ka je ka auri ɗiyar ƙanin babanka Sakina. Ita nake son ka aura. Dan ɗazu dangin babanta sun zo har mun gama ma magana da su.
Babu abin da za ki ce in yi ban yi ba, Umma. Amma sai dai akwai wata matsala ce. Akwai wacce na yi wa alƙawari zan aure ta, Umma. Kin ga kuma yaudara babu kyau.
Ba yaudara ba ce, saboda umarnin iyaye ne, ai ba zuwa kai kai ma iyayenta magana ba, kuma ba tura kai gidansu aka je neman aure bare a ce ka yi karanta. Magana ce ta kai da ita kan hanya. Tunda mu magana ba ta zo wurinmu ba. Kuma duk da haka ba hana ka akai ba, daga baya kana iya ƙarawa da ita. Wannan umarnin ka ne, ikon ka ne. Amma abin da nake so da kai, mun riga mun gama magana. Bikin ku 16 ga wata in Allah yadda. Saboda haka sai ka kai ta shirye-shirye a matsayinka na ango.
Shikenan, babu komai, Umma.
Allah ya maka albarka.
Diya diya. To, na ji daɗin abin nan diya, wato abin siye birge ni. Hai, to ya kika ji yau ɗin?
Wallahi ban samu layi da na ji ba, ka san abin sa'a ce.
Eh, gaskiya ne. To yayi kyau. To shikenan diya. To yanzu abin da za mu yi da ke. Na ji kice kamar kina jin yunwa ko?
Wallahi diya ni ma ina jin yunwa, ka san tun safe da muka fita.
To shikenan. Yanzu za mu je restaurant. Ki zaɓi duk abin da kike so ki ci.
Wallahi diya zaɓin ka ai shine nawa, ba ni da wani zaɓi.
To shikenan. Amma kuma gaskiya diya ko, ina so in baki shawara tsakani da Allah.
Da gaske aure zan yi.
Da kyau. To yanzu ya zaki da dakta fa?
Dakta ai kin san ko na yi aure muna tare da shi.
Kuna tare?
Kin san amana ce.
To gaskiya bai kamata ba ki canja. Ai ya kamata mu natsu guri guda tunda mun yi aure.
To menene a ciki wani ma ya rawa barantana ɗan makaɗi? To in ma faɗa miki albishirinki. Ƙarewa ma abokin shi zan aura.
What? Abokinsa? Za ki aura? Ta. Lallai. Abin naki da zafi zafin shi. Abokin shi kuma ki rinƙa bin abokin shi? Gaskiya bai kamata ba ki canja.
To menene a cikin ido in ban da ruwa?
Kamata ya a ce mu natsu. Ke yanzu Allah ya baki dama za ki aure amma ki wasa da damar ki bai kamata ba gaskiya.
Ke a ganin ki kina ganin daɗewar da muka yi da dakta iya shekarun da muka yi zai iya sa in rabu da shi?
To menene? To menene? Me zai baki wanda shi mijin naki ba zai baki shi ba? Kin fa ya aure.
Haka nan dai.
Bara ki ga in zo in wuce. Dan ni ma zan biya wa wani saurayi na. Kin ga mama na ma bata san ina wannan yawace yawacen ba.
Ke ma
Gida zai ji ƙwarai.
Jamila kenan.
Saude. Ya gajiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
To, ni da ma dai ba wani abu ba ne. Dan dai tsegumi ne namu irin na mata. Na zo in tsegunta miki.
Ina jin ki.
To, tunda ke kullum kina gida mu kuma kullum muna hanya. Wallahi in gaya miki ina masoyinki, saurayinki.
Sadiq?
Sadiq kuwa.
Sadiq yana nan kuwa.
Allah.
Lafiyan shi lau.
Su mulluƙui? To, ai Sadiq dai in gaya miki ni fa amma in kar ma a ce an ji mutuwar sarki a baki na duk da amma an ji zai mutu sarkin.
Jamila kenan.
To, To Sadiq dai ya yaudare ki.
Ina jin ki.
Za a bashi galleliya kuma yar uwar shi auren zumunci.
Sadiq bai yaudare ni ba.
Ko?
Tabbas ni na san Sadiq baya taɓa yaudara.
Kai sunan wasu Romeo da Julio. Ba zai yaudare ki ba watan. Gaskiya ne soyayya.
Domin ka da ni da Sadiq sai Allah da ya halitta mu sai mu tsakanin mu. Ba wanda ya san komai.
Ni kuma da ke sai ke da ni ba Allah tsakiyar mu ko? Za ki gaya min haka.
Allah ba ki haƙuri me da
A'a to haƙuri kaya ne kiya ta faman yawo da hijabi ki ce wani ba za a gaya miki magana ba ki ce min wani ke da Sadiq ta biyu za ki zo.
Jamila kenan. To, dama abin da ya kawo kenan.
Shi kaɗan ba shi ba ni me zai kawo ni ai ni sana'a ta kenan dama duk inda na ji zance in je in faɗa.
Na ji.
To, ni zan tashi in tafi.
To na je na raka miki.
Amma in kawo miki magana har gida ki gwasale ni.
Bari na taka miki ko bakin gida.
Ba shi wannan gate ɗin naku akwai karnuka a waje.
To.
Sai an jima.
Ka ga mata da gulma. Bini bini an wani taso ana nema a ji to ba kwa ji. Munafukai masu jira su ci ƙiris su fara yaɗawa a gari.
Sadiq.
Na'am.
Ya kamata ka gaya wa Saude gaskiyar yanda kuka yi da Gwaggo. Domin ko ita ce abin da iyayenta suka gaya mata da shi za ta yi aiki.
Umar ba wai na ƙi maganar ka ba ne, kuma ba wai na bijirewa maganar Gwaggo ba ne. Yadda zan fuskanci Saudat da wannan maganar shine yake ɗaga min hankali. Idan ka ji alkawarin da muka yi da ita jiyan nan akan aurenmu, abin sai ya baka mamaki.
To ai Sadiq, bara ka ji wata magana. Ko aure kuka yi da ita, idan har ta fahimci baka bi maganar iyayenka ba, to za ta ce ka fi ƙaunarta da iyayenka. Sadiq, duk wanda kaga ya ci gaba a duniya, to ya bi umarnin iyayensa. Domin kai ma kana son ka yi haba a bi ka. Sadiq, duk wanda kaga bai bi umarnin iyayensa ba, to ba shi ba samun ci gaba a rayuwarsa ta duniya.
Gaskiya ne Dr. Umar. Zan danne zuciyata zan je in same ta kuma na san za ta fahimce ni in Allah ya yarda.
To shine magana ta gaskiya, Sadiq.
Cewa za mu yi magana har yanzu baka ce komai ba. Sadiq, me ke faruwa ne?
Babu komai, Saudatu.
Akwai. Ka san baka min ƙarya, kuma yanzu na san ba za ka fara ba.
Kamar yadda na ce miki babu komai, babu komai.
Akwai.
Saudatu.
Na'am.
Iyayena sun haɗa ni aure da 'yar uwata Sakina. Saudatu.
Na'am.
Ina so in miki wata tambaya. Akwai wani abu da iyayenki za su ce ki aikata shi, ki kasa aikata musu shi?
Babu.
Akwai wani abu da iyayenki za su umarci ki da ki aikata shi ki ƙi?
Babu.
A iya tunaninki Saudatu, akwai abin da za ki yi wa iyayenki ki bijire musu?
Babu.
Saudatu, babu wata 'ya mace da nake so a duniyar nan fiye da ke. Ba ni da burin da ya wuce in ganki kin zama uwar 'ya'yana. Amma na lura wannan abin namu mafarki ne Saudatu, ba gaskiya ba ne. Saudatu, ki yi haƙuri.
Dakata, dakata, dakata. In dai har haka ne, yanzu na tabbatar da kai mai bin umarnin iyaye ne. Kuma ba ka raina iyayenka. In dai har haka ne Sadiq, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. To alhamdulillah. Mun gabatar da nafila raka'a biyu godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Abin da nake so in gaya miki yanzu, na san an gaya miki a gida, maimaici ne nake so in miki. Haƙƙinki da yake kaina shine baki sutura, tufa da kuma shayarwa. In Allah ya yarda za ki samu daga gare ni. Ke kuma duk wani abu da kika sani na biyayya da ake wa miji, ina fata zan samu daga gare ki. Sakina, kin san an ce aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Duk wani abu da kika ga ya kulle miki kai a gidan nan ko kuma ni ne na miki laifi, don Allah kai ki ƙasa a gwiwa ki fito ki gaya min. Hakan shi zai sa mu samu zaman lafiya a cikin gidan nan. Kina ji na? Duk wani abu da kika gani a gidan nan baki fahimce shi ba, ki sanar da ni. Wannan shi zai ƙara danƙon soyayya tsakanina da ke. Kina ji na? Don Allah idan kika yi haka, to ni zan samu kwanciyar hankali sannan ke ma za ki samu kwanciyar hankali.
Ba komai, daman wannan ita ce tarbiyyar da iyayena suka koya.
Daman na san an gaya miki, maimaici ne na ce zan miki. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaza a gabanki. Zan ba ki kaza ki ci sannan zan shayar da ke abu mai sanyi. Ki ci mana, me na kunya? Ka ji min ya. Yau fa ba ranar kunya ba ce. Yau ranar da za ki nuna min irin soyayyar da kike min ne, ni ma in nuna miki irin wacce nake miki.
Wallahi ina son Sadiq. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka in Sadiq mijina ne, Allah ka mallaka min shi a matsayin miji. Idan auren Sadiq alkhairi ne daga gare ni, Allah ka tabbatar da alkhairin nan. Ko kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka zaɓa mata miji mafi alkhairi.
Allah ya tsare.
Babu komai.
My dear, sai ka dawo.
Me kike so in so miki in na fita?
Duk abin da ya dace da ni.
Wanda ya kama da ke mai kyau kenan.
Eh.
Insha Allahu zan so miki.
To sai ka dawo.
Ki lura da kanki.
To shi kenan.
To sai na dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na'am. A Hawa'u.
Na'am.
Nunku ƴan mata.
Yawa Umma.
Ayyo Allah na bismillah.
Umma ina wuni?
Lahiya lau Mubarak. Ke ji yaro ka girma wallahi. Ya makaranta? Ana ta zuwa makaranta ko? Taso da wannan. Mubarak, ta wannan zanna. Ina maman taku?
Wallahi tana lafiya lau, ta ce in gaida ki kuma tana miki taro ya tashi lafiya, kuma ta ce dan Allah ki yi haƙuri, abin da ya sanya kika ga baki ganta gun biki ba, ba ta jin daɗi ne. Shi ya sanya wallahi bata samu daman zuwa ba, ta ce in baki haƙuri kuma tana miki taro ya tashi lafiya.
Wallahi ban san ba ta da lahiya ba, kuma ba wanda ya gama da ba sai ku ga mun ba in je in diba ta. Eh?
Haka ne, Mubarak yana makaranta, ni kuma da yake ina gunta ne shi ya sanya ban samu daman fitowa ba. Ta ce gashi in kawo miki.
A ita da ba ta da lahiya? A haba.
Lala ta ce in kawo miki dai kaɗan ne.
Haba. Haba, ba ta da lahiya fa. Baiwa Allah da ke kwance. Eh? Kuɗin magani ma ba sun ishe ka ba wannan lokaci.
Ba komai.
To na gode, Allah ya saka da alheri Hauwa'u. Na gode ƙwarai.
Amin, ba komai.
Insha Allah zan zago zo in diba ta, kin ji?
To Allah shi yadda.
Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya taimaka, na gode.
Amin amin.
Mubarak. Nannu ɗan samari. Eh, ana ta zuwa makaranta. To Allah ya taimaka.
Amin.
Na gode. Mubarak, a kula da karatu kaji?
Amin Umma.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, ku ce ina gaishe ta, in Allah da zan zo in duba ta, kun ji?
To Allah ya shaida.
To amin.
Bara mu je.
To.
Sai an jima.
To sai an jima ku, na gode, Allah ya muku albarka.
Ana danne dannen wayar kenan. To ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Kina nan lafiya?
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. To ya aka yi? Kina nan lafiya ne?
Lafiya ƙalau.
Har yanzu baki daina latsa-latsan wayan nan ba, shi sa kika ce a siyo barba.
Eh mana. Mu shiga ciki kai wanka tukuna sai mu dawo ka ci abinci.
Aikin kenan na sani mu je. Allah ya miki albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lahiya lau.
Ina gajiya.
Amarya kuma yanzu haka? Lahiya dai ko?
Wallahi mama lafiya, daman gwaggon ce ba ta da lafiya shine na biya na gaida ta. Na ce bari in zo in gaida ki.
Kai ka kai ka kai ka kai. Kuku 'ya'yan zamani, Allah ya sauke. Yau wake aure yanzu yanzu na kaga mutum ya hito. Yanzu lokacin mu ya za a yi kamar yanzu daga yin bikin ku a ce wai hakkin zo gida. Eh? Mu lokacin mu idan aka saki aka kai ki gidan miji, ko da wasa ko da wasa ko ƙanshin ƙofar gida baki ji. Sai kin shekara 10, wasu ma 16, wasu ma 20. Wallahi tallahi baki zo gida ba. Lokacin da aka kai ni gidan mijina, babanmu ya rasu, aka aiko min babana bai da lahiya. Mijina baya nan, ban je ba. Aka aiko man ya rasu, ina gidan mijin, ban je ba.
Saboda mijina baya nan. Kuma sannan ba wannan salula ta zamani wadda ake yayi yanzu. Sai sadda ya dawo, sannan ana sadaka 40 ɗin babanmu. Sannan na zo, sannan ina goyon ɗiyata ta uku. Sannan ma na zo gida. Amma ku yanzu da an ji ƙaƙƙaƙƙen sai ku yo waje ku san hali. Kwata-kwata yawan hita ai ba taki bace ba. Duka yaushe daren yayi bare gari ya waye.
Goggo, wallahi yanzu ma abin da ya sa na fito sabida larurar rashin lafiya ce, amma in Allah ya yarda za a kiyaye.
Allah 'ya'yan zamani, Allah shi raya.
Kayan yanka miki, Goggo.
A a a a na yahe miki duniya da lahira.
Allah
Na yahe miki, take yanka na gidanki ma. Maza tashi ki tafi gida. Idan kika je ki ce ina gaishe shi. Kin ji ko? Allah kuma ya zanna da ku lahiya.
Insha Allah.
Kun ji?
To insha Allah zai ji.
To na gode.
Na tafi, Goggo.
To na gode, ki ce ina gaishe shi. 'Ya'yan zamani ke. Wai yanzu daga yin wannan biki wai har an hito. Kai lallai. Allah ya sauke. Allah shi raya.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.